Nake faɗi ma waɗansu, mun zo mun same su a lokacin yawancin malaman tun Larabawa ne, ƙwararru kan kowane fanni, daga Cairo har kuma daga Sudan. To kuma akwai su irin su Malam Mahmud Gumi, Allah ya su gafarta musu.
Amin.
Su ma suna da yawa 'yan Najeriya, wani su ma ƙwararru ne akan fannonin su. Nake ce ma waɗansu nan akwai Malam Aminu Zaria, shi adab yake karantarwa, amma saboda ƙwarewar shi da kuma kamala ɗin shi ko Allah, sai Sarkin Kano Sunusi, Muhammad Sunusi, ya ba shi uwa da Kano. Kaga ba mutumin Kano. Yawanci wale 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 ina duk da Kano, amma sai ya ɗauko shi ba shi walin Kano. To shi dama Malam Gumi tun muna makaranta ma kuma koyarwa yake. In ya tashi daga makaranta, gidan shi ba yin nisa da ƙetaren titi ne da ita makarantar Arabiya ta Kano. Ban sani ba har yanzu sun sai da shi ko ba sai da shi ba, amma titi kurin ya raba, da ka tsallaka titi sai ka shiga shi. To idan mun tashi kuma nan ɗalibai da ko ina sai zo su sai karatu. To Allah ya kansa ya gafarta masa. Kaga shi ya yi sa'a, abin da ya zo ya jaddada ya yi ko ina. Yanzu inda ka shiga cikin ƙauyuka, inda arewa ne, za a ga su kowace yara ƙanana da matan da manyan manyan su ƙananan su duk sun sa hijabi. Wanda da babu sai a ce ne lage, sai mace ta sa ɗan lage nan ta sa ka faɗa. To amma yanzu lulluɓi yana kamar Ubangiji ya ba da umarni ga annabinsa sallallahu alaihi wasallama da matansa da 'ya'yansa, ya ce to kuma duk sauran mu ne su ma haka. To kaga wannan babbar abin da ke ƙwarai da gaske, kuma an samu ci gaba shi kan shi wajen sha'anin addini, mutane suna fahimta da addininsu. To wannan duk aikin mu ne. Mun san Shehu Dan Gudu ya yi, amma dai ya ratsa ƙasa to ba da kuma kai gudu. Ko babban abin tuna da shi shi ne bai da kwaɗayi. Kowa san haka. Ko me aka kawo, idan ka kawo, eh, to sai ce to an sa a je a rarraba, bai shiga gidansu. Shi yasa ya mutunci. Sai su kuma da mai saura, musamman kamar su Shehu Ɗahiru Bauchi, Allah ya su.
Amin.
Su kuma sai suka ga wani kishiya ne suke tare shi. To shi bai buƙata, amma su suna da buƙata. Dan na tuna akwai lokaci muna gwamnati, ina kwamishinan ba da labaru, sai ƙungiya ta 'yan Tijjaniya suka zo da Kano. Muna cabinet meeting, sai to a cikinmu akwai kuma shi ma Batijjani ne, Alhaji Armayau, Allah ya kansa, injiniya ne. Sai faɗi ma gwamnan mu, aka ce su shigo. Sai suka ce to su sun zo don su kawo kukansu, malam yana karatu kuma yan rediyo suna ɗaukar abinci, kuma ana karfa, ana kafarta su, suna son a bar wannan, a bar sawa. Sai muke to malam gobe baya nan, amma idan ya zo gwamna zai faɗa masa kuma zai zo a zauna da shi. Da Allah ya dawo da shi, aka yi mishi magana, sai ya zo muka zauna duka, ga gwamna, ga shi, ga mu. Ya lokaci da ni ne sha'anin ba da labaru a baka. Aka bayyana musu ga abin da waɗannan mutane suka zo. Ya ce eh, yana ba da karatu, amma shi bai ce wani ɗan rediyo zo ɗauki karatu ba. Kuma shi baya kafirta mutane.
Amma yakan ce idan aka yi kaza da kaza, duk wanda ya kaza da kaza ɗin nan ya kafirta. Amma ban taɓa kama suna in ce wannan kafiri ba. Amma yakan ce in duk wanda ya kaza da kaza da kaza, to da kafirci da. Saboda haka ni ba da abu sai mun shi kenan. Shi ma mun tashi. Wallahi da aka zo aka ce, muka ce ka to kar a sashi misali. So mutane da ko'ina masu jin rediyo ɗin nan sai suke ca, suka ce su suna son a riƙa sa musu faifan malam. To irin su suna da wuya, in sun wuce ɗin nan suna da wuya a samu. To alhamdulillahi, Allah ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Kamar yadda ce na ƙara murna ƙwarai ƙwarai da gaske, kuma zai fata in dai da rai lafiya a riƙa ɗan samu lokaci lokaci. Ni kaina lokaci sai in je in ga inda kuke da kuma abin da ake yi. Kuma gaskiya ba. Kamar yadda na ce, inda ya kama a taimaki juna za a yi. Shi ko Allah. Ga mai wa'azi nan. To saboda haka sai dai mu ci gaba da haƙuri. Dan duk mai wa'azi sai ya yi haƙuri. Duk wanda zai kira ga Ubangiji da a yi kaza, a bar kaza, musamman a yanzu. Mutane suna ta abin ga tarbiyyar yaran ta lalace, menene, menene. Amma tarbiyya ita daga gida take. Daga gida ne. Gida in ya yi kyau na mai gida ne. In ya lalace na mai gida ne. Ya sa. Ba talauci ba ne. Mutane suna ce a mutane yanzu ba su yanzu duk wanda ya ce ana talauci sai dai in duke shi kurin. Saboda bai san da lokacin da talauci yake ba sosai. Lokacin ko masu hali mun zauna mun taso mun ga masu halin daidai gwargwado da ƙauye ba su da rigar da ta uku. Rigar sa kuma kowace da lokacinta. Na zuwa juma'a nata, na zuwa biki ne nata, na irin kamar yadda can akwai sallah ƙarama, akwai sallah babba, akwai sallah gani, ita ma gata. Idan an sa ta juma'a, an gama juma'a sai a linke ko ba akwati a lokacin sosai. Gora, kusan gora ko? Ga yadda ake sa macizai cikin gora a yi abu, to da kusan haka wannan shi ne kamar akwati. Sai mutum ya zo sula su ci. So an taɓa irin wannan an mutane, gwamnan Katsina kira mu. Ban taɓa zuwa ba sai a wannan. Yana neman a bashi, a taimaka mishi, a ba shawara kan hanyoyi, sababbin hanyoyi na kuɗin shiga. Kun san kuɗin shiga ko? To ni na fara magana wajen awa 2, duk Katsina da Daura ta haɗu, sarakunan mu suna nan, manyan ma'aikatan mu suna nan, manyan kasuwan mu suna nan, manyan malaman mu suna nan, duka alƙalan mu suna nan. Kuma ni ce zan ba su misali da kaina da kuma garinmu. A lokacin da muka tashi, ƙauye na Zango, Zangon Daura, duk yawancin gidajenmu darni ne da zana. Kun san zana? To yau ba gida mai zana ko darni. Ko ba titi na mai kwalta. In ka tashi daga Zango ba za ka Kano ba za ka samu kwalta ba sai daga Ɗanbatta. Ɗanbatta zuwa Kano. Kuma idan aka yi ruwa, 'yan bita, ba ma wai police ba, masu gyaran hanya, su za su zo su sa igiya, igiya daga wannan shahi zuwa wancan. Ba motar da za ta ƙetare sai bayan an Awa 24 don titi ya sha iska. Kada a bar mota na farko ta lalata titi, kuma a samu kalbati ya fada a yi a yi ɓanna. A faɗi. Ba mai zuwa kuma ba mai ƙetare wannan. To yanzu tun daga Zangon Daura da iya mai da mai da yawanci kwalta ne.
Lokacin sallah.
To kaga babu mutane ce akwai talauci da sauransu. Yanzu kowannen ku na tabbata yana da riga ya fi 10 10 koko, kuma daidai gwargwado akwai abinci na safe da rana da abu. To da ka duk fura ce, fura yadda ake to ba da yawa. To Allah sa mu gane. Na gode ƙwarai da gaske. Allah ba mu lafiya, zan kara Allah ba mu lafiya, ba lafiya, da ba lafiya.